Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna kashi na 40 na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Zuwa ya jawo ta rungume ta ce, "Baby, kin yi kyau, masha Allah. Tun da 10 ta yi, mu je kawai mu kwanta, dama har yanzu gajiya jiki ba ta sake ki ba." Ba tare da ta damu ba suka je suka kwanta. Ita a zuciyarta tunda da har ya ɗaukar mata alkawari ba ta jin komai. Daga nan kuma karatun ya canja. Lokacin sallah asuba ne, amma yana tsoron ya tada ta saboda rigimar ta, kawai sai ya fice abin shi. Sai ƙarfe 6 ya shigo gidan, saboda ya tarar da ana karatu a masallaci kuma yakan tsaya jin karatun, amma yau haka ya ji kaɗan a gurguje ya dawo. Har yanzu a kwancen take a inda ya barta. Ya salam kawai ya furta ya karasa inda take a hankali yana jan yatsanta. Buɗe idanuwa ta yi aikuwa sai carab ya fada cikin nashi. Hawaye ne ya fara zubo mata, ga wata irin kunyar shi da ta kama ta. Ki shiru mana baby, wannan kukan din na menene, ya isa haka. Aiko sai ta ƙara fashewa da kuka. Tana cewa, ai ka san kai ne dai kai laifin. I na sani ban kyauta miki ba, ni ma ban sanya aka yi hakan ta faru ba. Ba a san raina ba, amma ki haƙuri kin ji, insha Allah ba zan sake ba. Ka yi alkawari? Dariya yake kasa kasa ya ce, i na yi. Yanzu ki tashi ki je ki wanka ki zo ki sallah, kin ga ƙarfe 6 ta yi. Cewa ya bari ni zo in taimaka miki ki tashi ko? Cike da kunya ta sunkuyar da kai ta ce, a'a ni kawai ka rabu da ni. Tashi ya je ya haɗa mata ruwa ban ɗakin. Sannan ya fito ya ce, to princess, ki je ga ruwa can na haɗa miki, sai ki je ki wankan ko? Ya wuce waje yana ta mata dariya irin wannan rayuwa ta ƙuruciya ta Zaituna. Haka ta shige ban ɗakin tana ta faman share hawaye. Ta je ta yi wankan ta ɗoro alwala. Tana fitowa ta tarar da shi akwatunan ta na jiya da aka kawo yana fito da kayan ciki yana jerawa a wardrobe ɗinta. Murmushi ya sakar mata ya ce, barka da fitowa my heart. Ƙara haɗe rai ta saboda ita fa yau bala'in haushin shi take ji. Shi kuma bai matsa mata ba saboda ya san laifin shi a wurinta. Jallabiyar ta kawai ta saka ta sanya hijabinta ta shimfiɗa sallah ta yi sallar ta cikin nutsuwa ta ƙarasa. Ta yi azkar ɗinta sannan ta jiyo idinta na ƙasa ta ce, baby barka da asuba. Kawai ta daure ta yi hakan ne kada kuma ya janyo mata wani abu na daban. Da ko gaida shi ma ba za ta yi ba. Lafiya kalau, ya kika tashi kima? Ta ce lafiya lau. Har da rai ya taso ya matso inda take shafa wuyanta ya ji ko jikinta ya zafi. Haka ko aka yi, duk da cewar ta yi wankan jikinta da zafi. Wani tawul ɗin ya ɗauko ya ja ta jikin shi, ganin yadda ya haɗe fuska ya sa ta shan jinin jikinta. Ta yi shiru. Ya ƙara tsane mata gashin kanta da kyau saboda ya duba ga baki ɗaya kayan bai ga hand dryer ba. Ma'aika ya mika mata alamar ta shafa. Miƙo mata fauda ya ta girgiza mishi kai ta ce, ba zan shafa ba. Ya ce to tashi. Tashi tsaye ta yi, shi ya saka mata kayan da kansa. Doguwar riga ce irin roba ɗin nan mai kyau. Ita ya sa mata, ta yi mata kyau matuƙa. Ficewa ya daga ɗakin sai gashi ya da ɗauke da wani ƙaramin tire. Shayi ne ya haɗa mata ya bata, ba musu ta karɓa ta ɗan sha sama sama. Sannan ya ɓaɓɓallo mata magani ya bata ta karɓa ta sha. Kallon shi ce ta ce, to a ina ka samu magani na ka bani, na ga har da na ciwon jiki akwai. Murmushi ya ce mata, na ga baki da lafiya ne, shine ne wani aboki na waya. Da sauri ya zo ya kawo min. Bata san cewa tun ranar da za a kawo ta ba ya tanadin saboda irin wannan rana. Kwankwasa ƙofa suka ja na yi. Ya ce ki je ki duba, Furera ce. Ya duba agogon da ke jikin ɗakin ya ce kin ga ƙarfe 8 har ta buga. Turo bakinta gaba ta tare da cewa ni fa ba zan iya zuwa ba kawai. Kawai ta kama kallo na ta ce ba da lafiya. Yanzu kan dariya shi sosai ya gaban ta ya ce to ya haƙuri ni bari in je in duba. A ran shi kuwa cewa yake rigimar ki Zaituna yawa gare ta. Wa zai ce haka tunda ba goshin ki aka rubuta ba. Karbo abincin ya da ya ce mata ki zo mu ci abinci, sauri nake zan fita wurin su Jamal. Suka gama cin abincin ya tashi ya wuce ya wanka ya shirya sannan ta fito. Sannan ya fito tana zaune akan kujera. Ya karasa ya rungume ta ya ce ni zan fita kin ji, sai na daki kula min da kanki. Ƙara shagwabe fuska ta ce to ni wallahi ba zan ma iya yin shara ba kuma gashi gidan yayi datti. Kuma kawai sai ka fita ka bar ni kaɗai, gaskiya ba za ka fita ba. Zuwa ya riƙe mata hannu kusan minti 3 sannan ya ce ki yi haƙuri kin ji. Ya kalli ko ina na fana amma shi bai ga wanda ta bai sake cewa ba zan daɗe ba, zan kawai zan je in yi wa sallama.
Idan na da sai in miki sharar. Kuma kin ga gobe ake sa ran azumi, saboda haka muna da buƙatar kayan amfanin gida. Ta ce to shikenan, Allah ya tsare ka. Ya kiyaye mun kai, ya kai ka lafiya, da mun da kai lafiya. Allah ya sada ka da halal ɗinka komai ƙanƙantar ta. Ya kare ka daga sharrin makiya. Kallonta yake, hakika shi mai sa'a ne na samun wannan kyakkyawar yarinya, ga ilimi abun burgewa. Lallai shi ya zaɓi mata ta gari kuma ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta gari. Allah da ya bashi ikon riƙe ta da adalci. Hura mishi iska ta akan idon shi. Ta ce ya dai? Numfashi ya ja sannan ya ce ba komai. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. I love you. I love you too, ta ce ita ma, sannan ya fice. Wayar ta ta ɗauko ta kirawo Ammi suka gaisa, sannan Zayyana karɓe waya ce sannan amarya, an yi aure an manta da mu ko? Ammi kin ji shi ko? Ammi ta ce sai dai ba Zayyana ba. Suka gama gaisawa sannan ya bawa Inna Lare suka gaisa, ta mika wa Ammi, sannan ta ce Ammi ina Ziyada? Murmushi Ammi ce ta ce Zaituna, Ziyada tana kicin yanzu kam. Alhamdulillah ta canja ta da kamar yadda kike so. Cikin farin ciki ta ce gaskiya na ji daɗin wannan labarin, Allah ya sa mu dace. Ina abba na? Abban ki ya fita tare da Yazid wurin siyayyar azumi. Jin ana kwankwasa ƙofa ya sa ta yi mata sallama tare da yankewar ta nufi ƙofa. Furera ce ta gani suka gaisa, ta ce anti ya Jawad ne ya ce in zo in taya ki zama. Baki saba ba kuma idan akwai aikin da zan taya ki sai in yi miki. Murmushi ce ta ce to shikenan shigo. Suka zauna can Furera ta ce anti Zaituna bari in tashi in miki shara. Ta miƙe ta je ta ɗauko kayan aiki, ita kuma Zaituna ta kira Yasmin a waya. Suka sha hirarsa amma bata gaya mata abin da ya faru da ita ba saboda ba ta son ta mata dariya. A mota suke za su je airport wurin raka Hazim. Jawad ya ce wato abokanai na ina ba ku shawarar ku yi haƙuri. Wallahi aure daɗi ne da shi, rahama ne. Ku dai kawai in ana sallah ba a magana. Jamal ya ce aure ai lokaci ne da shi, idan lokaci yayi za a yi shi. Ni nan na samu wanda nake so amma ba zan yi magana ba sai sallah ta wuce, saboda kar a ɗora min kayan sallah da kayan azumi, ga kuma kai kuɗin gaisuwa. Dukkanin su dariya suka saka, sannan Azim ya ce to kai harka ga wanda kake so, ni kuma har yanzu ina layin waɗanda ba su da budurwa. Jawad ya kalli Jamal ya ce wai kai me yasa kake mutumin banza? To wallahi komai tsiyarka ba a ɗauko mace haka kawai a kawo maka a banza, kai ma sai ka sha wahala. Dage ka faɗa ya ce oho dai wannan azumin dai wallahi yarinya kwandala ba za ta ci ba. Na fi son sai bayan sallah in je in nemi zuwa in je in neme ta, in ya so zuwa wani azumin kuma sai a ɗaura mana aure a kawo min ita. Haka duk suka ci gaba da hirar su suka karasa. Sai wajen ƙarfe 4 ya dawo gidan tare da mai gadi suke ta jido kayan zuwa cikin gida. Cikin wani lallausan las ya same ta girin ta sha makeup ɗinta daidai fuskarta kamar ba ita ce da take ta kuka ba. Dama ana gama sallar lasar Furera ta koma gida. Rungume shi ta ce oyoyo na yi missing ɗinka. Shi ma ya ce na yi missing ɗinki baby, ya gidan ya zaman kaɗaici? Lafiya kalau gida, ai ban yi kaɗaici ba tunda Furera ta zo. Yanzu dai ka zo mu je kai wanka ka zo ka ci abinci. Murmushi ya ce wani wanka? Malama ki fara gabatar min da abinci tukunna, yunwa nake ji sosai. Kuma kin ga gwanda mutum ya kwashi gara sosai saboda azumi za a shiga, garan cika ciki na. Dariya ta shiga yi sannan ta ce lalle ma wannan mutumin wato gwanda mutum ya kwashi gara, to ai dai ko ka ci abinci kamar me ba zai hana ka ci yunwar azumi ba. Suka wuce dining ta zuba mishi abincin sannan ta wuce ta je ta haɗa mishi ruwan wanka. Kallon ta yake yi har ta shige. Yana kallon ta yana Allah sarki baiwa Allah, shi kanshi ta bashi tausayi. Har ƙarfe 9 na dare suna kicin, tuwon shinkafa take miyar kubewa busasshiya saboda ya faɗa mata cewar shi ya fi son tuwo idan har zai yi sahur. Shi yasa ta zo tana yi ta gama ta saka a leda ta bar miyar nan akan gas, idan sun tashi sai ta kara dumama ta. Kwance suke akan gado tana mishi hira ta islamiyyar su, shi kuma yana sauraron ta. Sun daɗe a haka suna hira sannan ya sai ta alam ɗin wayar shi saboda tashi sahur. Wata ne na alfarma, wata ne na neman lada da neman yarda Allah. Sun dukufa sosai a cikin ibada, karatun Alkur'ani da kuma sallolin dare. Haka kuma sun shimfida wata kyakkyawar soyayya mai tsafta da tsari a tsakanin su. Kowa na ƙoƙari wurin ganin ya kyautata wa dan uwan shi. Idan ya fita ofis ya dawo yana taya ta siya aikin abincin buɗe baki.
A tare. Idan kuma aka kira sallar isha'i, su je masallacin unguwarsu tare, saboda har matan unguwar suna zuwa. Idan aka gama sallah asham sai su dawo. A wurin shimfiɗa kuwa, tun tana raki har ta zo ta haƙura ta ba da kai bori yawo. Tana kulawa da shi sosai, ta cire kunyar shiga baki ɗaya. Idan ka ga irin kayan da take saka yanzu, zaka rantse ka ce ba Zaituna ba ce, saboda Jawad ya goge sosai, yana son rayuwa. Tare suke yin wanka, tare suke komai. Hakan ya ƙara sa musu wata irin tsantsar ƙauna ta musamman wanda suke jin ba wanda zai iya rayuwa a cikin su idan ba ɗayan su. Yau azumi ya kwana 12, sun dawo daga masallacin asham. Suna kicin suna yin tuwon semo, wayar shi ce te kara. Ya ɗauka, sunan da ta Mashkur ya gani. Cikin mutuntawa ya daga wayar, suka gaisa, ya ce ga sa ƙofar gida. Cikin mamaki suka kalli juna, sannan ta ce, "Baby, duba fuskar ka duk gari. Ka je ka wanke please, ka buɗe musu ƙofa, ina zuwa." Murmushi ya ce, "To me a ciki ko sun ganna haka? Ai matata nake tayawa aiki. Ba aikin Daudu nake yi ba." Dariya ta miji ta ce, "Na sani, amma ka je ka wanke please, suna jira." Sun kai kusan minti 20 suna ciki, sannan ta fito sanye da hijabin ta har ƙasa. Ta nemi wuri gun Yasmin ta zauna, ta ce, "Oyoyo yar uwata, ai ni na yi fushi." Yasmin ce ta zaro ido ta ce, "Dan Allah karki yi fushi, wallahi ba laifi na ba ne. Na ce mishi mu zo sai ya ce wai ban isa fita ba." Ta mai da kallon ta ga Mashkur ta ce, "Lalle ma ya Mashkur ɗin nan, wato ita bata isa fita ba, ni kuma na je gidan koko." Ya ce, "Ya haƙuri, ba haka ba ne, ba ta da lafiya ne." Kallon shi ta yi sannan ta ce, Ba ta da lafiya?" Ita ma ta kalle ta ce, "Waye bai da lafiya?" Ce, "Ke mana." Dariya suka yi ga baki ɗaya. Gaisa suka yi da shi, sannan ta ja Yasmin suka shige cikin ɗakin ta. Hira suke sosai kamar waɗanda suka yi shekaru ba su haɗu ba. Kallon Yasmin ta ce, "Wai da gaske baki da lafiya shine baki faɗa min ba?" Dariya ce ta ce, "Ke ki ƙyale Wulfi fa, haka halin shi yake. Haka ya je faɗa su mama wai ina da ciki. Yanzu da kun matsa mishi da tambaya kuma nan zai sanar da ku." Cikin zumuri ta ce, "Da gaske? Gaskiya na yi murna ƙawata, Allah ya sauke ki lafiya." Yasmin ta ce, "Amin. Kin gani yanzu na zama wata iri wallahi, buni buni sai ki gani wata iri. Wannan cikin dai akwai shi da sa kasala." Sai kusan 10:30 sannan suka raka su mota suka tafi. A bakin ƙofa suke tare ko shi zai fita ofis, rigima suke sosai akan cewa ta shirya, idan ya dawo daga ofis za su je wurin sayayyar sallah. Ita kuma ta dage da cewa ita fa ba za su yi komai ba. Ƙara duba agogon da ke ɗaura a hannun shi ya ce, "Baby, kin ga 8 har da mintuna 20. Please ki bani briefcase ɗina in tafi, ke dai ki zama ready, kin ji ko?" Rike hannayen shi tare da sakar mashi murmushi. Da sauri ya ƙwace hannun shi ya ce, "Haba malama, kar ki manta fa azumi muke." Sake riƙe hannun shi ta a karo na biyu, ta kalle ta ce, "Baby, ka ajiye wannan magana a gefe please, ina so za mu yi magana ce ta fahimta. Kana ji baby, da abin da zan faɗa maka yanzu ka riga da ka san da shi. Kawai dai tunatarwa ne, ita rayuwa da kake gani tana son plan, especially ga namiji da ya aure. Ya kamata komai na rayuwa game da iyalin shi a ce yana tsara shi da kyau, saboda da an yi aure ba aure ne kawai ba. Akwai ci, akwai sha, sannan za a haifi yara, akwai kuɗin magani, akwai na sutura, akwai na makaranta, sannan kuma ba mu kaɗai ba ne waɗanda za ka riƙa kula da buƙatunmu, akwai iyaye, akwai 'yan uwa da abokan arziki waɗanda dole wani ba shi da ƙarfi sai idan ka taimaka mishi. So waɗannan abubuwa ko da lissafo, idan ka auna da mizanin rayuwa, dole sai an riƙa yin tanadi. Ba zan so kaina ni kaɗai ba, kuma ba zan so mijina ya riƙa almubazzaranci ba. Allah ma baya son hakan. Ni da nake da kayan lefe da yawa sun ishe ni daga nan har zuwa wata shekara. Kawai dai zan fita da su an jima, idan za mu fita sai in ba da haɗin ka. Yi haƙuri, ban faɗa haka ba domin ɓata maka rai. Ubangiji ya ɗora mu wannan nauyin ne na yin kula da gidanka da dukiyarka da yayanka, sannan kiyaye maka mutunci na ko bayan baka nan." Bai san lokacin da ya rungume ta ba, yana jin wani abu game da ita yana ƙara ratsa zuciyar shi. Hankicin shi yasa ya goge hawayen da ya ji sun fara zubo mishi. Ya ce, "Ina son ki sosai baby, ke rayuwa ta ce, na gode da wannan tunatarwa." Ya karɓi briefcase ɗin shi kawai ya wuce. Yana tunani a ransa cewa lallai Zaituna ta daban ce, ita mata aljanna ce. Wannan lokacin da ya lalace da wata ya aura kanta kawai ta sani sai iyayenta, ba mata tunanin iyayen shi. Wata kawai abin da ta sani shine ka sai mata sutura masu bala'in tsada, Ka sai mata mota, idan za ta gidan biki ka ɗauki dukiya ka dunkula mata ta kai wa mai biki, saboda tana ganin ta auri mai kuɗi. Haka za ta rinka wulaƙanta mutane. Haka ya fice yana ta tunani, ta burge shi kuma matsayinta da kimarta sun daɗa karuwa. Allah dai ya ƙara rufa asiri. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba.